Tambayar farko din tana tambaya ne akan salatin tasbih.
Salatu tasbih wata sallah ce da ta zo a hadisin Abbas ɗan Abdulmuttalibi. Malamai sun kasu kashi biyu wajen inganta wannan ruwaya ko waɗannan ruwayoyi da suka zo da salatu tasbih. Wasu malamai sun ce ruwayar ingantacciya ce, da haka suka ba da umarni a yi. Malaman da ba su inganta wannan ruwaya ba suka ce ka a yi. Amma ni na fi karkata akan masu yin, masu cewa a yin. To in za ka yin, ya za a yi ta? An ce salatu tasbih, sallah tare da tasbihi. Kaga ta ɗan bambanta kenan da sauran salloli. An kira ta salatu tasbih saboda ana yin tasbihi 75 a kowace raka'a. Kowace raka'a ana mata ƙarin tasbihi guda 75. Don ka yi raka'a huɗu, ka yi tasbihi 300 a cikin wannan sallah raka'a huɗu. To ya za a kasa wannan tasbihi guda 75? Sai malamai suka ce yadda kake sallah haka za ka yi, amma in ka ce Allahu Akbar, ka karanta Fatiha, ka karanta sura, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ka faɗa sau 15 kana tsaye. Idan ka yi ruku ka ce subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim ko sau uku ko zuwa 10, sai kuma ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. An samu nawa? 25. In ka ɗago ka ce sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamdu, sai ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. An samu nawa? An samu 35. Idan kai sujjada kai subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, sai ka kuma yin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 10. An samu nawa? 45. In ka dago ka zauna kai rabbi gifirli warhamni wa afini wadini warzuqni, sai ka kuma yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar kai sau 10. An samu 55. In ka sake koma sujjada sai ka kuma yin guda 10, an samu 65. In ka ɗago kafin ka miƙe sai ka ɗan jira ka yi 10, in an haɗa an samu 75. Wasu kuma suka ce wannan na goman a tsaye za a yi shi. In kai kafin ka fara karatun Fatiha kai 15, in kai Fatiha da sura kai 10, an samu 25 kenan a tsaye. Sai kai 10 a ruku'u, ka ɗago kai 10, kai 10 a sujada, ka zauna kai 10, ka koma sujada kai 10, 75 ta fito. To haka za ka yi kowace raka'a, ka samu sallah raka'a huɗu tare da tasbihi 300 a cikin raka'a hudun, kowace ka yi 75. Wanda ita salatu tasbihin da aka ce ka yi ta sau ɗaya a rayuwarka, ko ka yi ta sau ɗaya a shekara, ko ka yi ta sau ɗaya a wata, ko ka yi ta sau ɗaya a sati, ko ka dinga yi kullum. An faɗi lada da za ka samu sun kai guda 10, manya-manyan lada guda 10. Wato wasu ma ladan ne ya ba su tsoro suka ga yayi yawa, shi yasa suke ganin ma hadisin bai inganta ba saboda roman yayi yawa, yayi yawa roman. To amma kuma roman Allah ai shi baya yawa ko? To shine abin da yasa wasu malamai suka ce bai inganta ba, amma dai gaskiya hadisin ni ina tare da wanda suka ce ya inganta. Kuma ya ce abin da za a baka na lada a cikin wannan hadisi abubuwa ne guda 10 masu ƙarfi kuma waɗanda kake buƙata, kuma dukkansu gafarar zunubi ne. Za a gafarta maka zunubinka guda wanda ya wuce, da wanda kai, da wanda za kai, da wanda ka manta, kai har da wanda kai da ganganci. Wannan ne yasa suke ganin asharu khisalin aka ce ala af'alu bika asaru khisalin iza fa'altaha, iza fa'alta zalika gafara Allahu laka zambaka awwalahu wa akhirahu. Kun ji biyu. Qadimahu wa hadisahu, kun ji huɗu. Khata'uhu wa amdahu, kun ji shida. Sagirahu wa kabirahu, kun ji takwas. Sirrahu wa alaniyatahu, kun ji 10.
Za a kalli zunubinka na farko wanda kai tun farko da wanda kai a ƙarshe, da tsohon zunubinka da sabon zunubinka, da kuskurenka da gangancinka, da manyan zunubanka da ƙanana, da wanda kai a fili da wanda kai a ɓoye. To kun ji. Wanda haka Allah ba mu iko.
Akramakallah, mai tambaya ta biyu, su bayan fatan alkhairi da suka yi maka da addu'o'i da addu'a ƙarshe cewa Allah ya ji kan hajiya, ya ƙara maka lafiya.
Amin. Amin.
Sai suka ce mutanen Kadawa da yawunsu muka rubuta wannan takarda, idan Allah ya sa za a sake yin auren gata, to a karkato wajen su.
To na farko dai, shi auren gata gwamna ne yake ba da allocation, ba ni nake ba da allocation ba, gwamna ne yake bayarwa. In kuma ya ba da allocation ɗin, kwamiti ake kafawa a kowace local government. Shi kuma an kafa kwamitin sai ya duba yawan mazaɓu. So da haka idan da ake da mazaɓu 10, an ba su 30, kun ga kowace mazaɓa za su kai musu nawa? Ƙwaya uku. To sai kaga uku kuma ba zai isa mazaɓa ba. To wannan ne yasa in aka ce za a yi 800,000, sai aka ce kowace local government an ba ta 50 50. To idan aka zo aka fasa 50 ɗin a cikin local government, wani ko labari ba zai ji ba, don wata unguwar kaɗai ma 50 ɗin ya mata kaɗan. To amma shi yasa wani zai samu, wani ba zai samu ba. Wannan shine dalilin da yasa ba wani guri ake zuwa a yi ba, balle a karkato Kadawa. Saboda haka wannan aiki ne na alheri. Kuma yanzu haka ma shirye-shirye muke, nan da mako guda za mu tafi Niger State domin gabatar da irin wannan shiri. Shi na Niger akwai abin tausayi ma da yawa a ciki. Shi sifika na Niger shi ya bugo min waya yake gaya min wata mata 'yan kidnapping sun kama mijinta, suka ce sai an ba da miliyan 1 za su sako shi. Aka zo aka harhaɗa, aka harhaɗa, aka harhaɗa, aka ba su miliyan 1, suka ce sai an ƙaro miliyan 1. To akwai 'ya'yanta biyu sun isa aure, sai aka ce wa mazan su kawo kuɗin auren. Da suka kawo kuɗin aure, sai aka harhaɗa kuɗin auren, sai aka kai wa 'yan fashi. Bayan sun karɓi miliyan 2 a hannu kuma sai suka kashe mijin. Da suka kashe mutumin, yanzu kuma gashi har da kuɗin auren 'ya'yansa aka haɗa aka ba su. So da aka sai su kuma waɗannan angwaye suka ga har yanzu ba a sa rana aure ba, sai suka ce fa su ya kamata a yi auren nan ko a dawo musu da kuɗinsu. Wannan baiwa Allah ta nemi wannan sifika ɗan majalisa, ta kai masa koke, yasa aka bincika, ya tabbatar da gaskiyan hakan, ya ba ta kuɗin da za ta aurar da yaran da kuɗin da za ta yi hidimarsu gaba ɗaya. Sai ya ce to watakila ba wannan matar ce kaɗai mai irin wannan matsalar ba, in an bincika za a iya samun marayu wanda wannan fitintinin sun kashe musu iyaye kuma suna nan zaune sun isa aure amma ba abin da za a yi musu aure. Sai kafa kwamiti a yi masa bincike. Da aka tashi aka binciko masa yara 170 da 'yan kai waɗanda duk sun isa aure, amma auren ya ƙi yiwuwa saboda an kashe musu iyaye ko dangi ko 'yan uwan da za su taimaka musu su yi auren. To sai ce a cikinsu a je a tace masa guda 100 wanda aka san na farko marayu ne, an kashe musu iyaye, na biyu ba su da abin da za su yi auren, na uku ba su da dangin da za su taimaka musu. To aka je aka tantance masa yara guda 100 marayun da iyayensu aka kashe su. Saboda haka ya kafa kwamiti a je a binciko kowanne kayan ɗaki matsakaici nawa za a kashe. Aka lissafo 500,000 500, ya ba da miliyan 50 kowace a yi mata kayan ɗaki na 500,000. Sannan ya kirawo angwayen guda 100 da za su aure su, su kuma ya ba su miliyan 5, kowa ya je ya biya sadaki na 50,000 50,000. Ya ce kuma abin da kai niyya za ka ba wa yarinya kuma wannan naka ne, sai ka ba da abin da kai niyya. To da ya gaya wa gwamna, shi kuma gwamna ya ce to ai ba za a bar su haka ba jari ba.
Kowace zai ba ta jari na 100,000 100. Zaka shi kuma zai biya miliyan 10. Kowace a bata ta je ta fara sana'a a gidan mijinta da jari na 100,000 100. Zaka kuma aka ce a gayyato Malam Daurawa, shi kuma ya halarci wannan biki. Aka siyo min tiket na jirgi, aka turo min da 'yan rakiyata, za mu je mu halarci wannan aure da za a yi na marayu guda 100. Da haka wannan sifika ya cancanci a yi masa addu'a. Wannan gwamna ya cancanci a yi masa addu'a. Allah ya saka musu da alheri ninkin ba ninkin. Wannan kuwa fitina da musifa, Allah ya kawo mana ƙarshenta. Allah ya kawo mana lafiya, ya kawo mana zaman lafiya. Su kuma Allah ya saka musu da alheri, ya dawwamar da alkhairi da zaman lafiya a sauran jihohinmu baki ɗaya. Wannan shine ya sa Kadawa da wuya ku samu da yawa.
A karawar kalla, mai tambaya ta kusa da ta ƙarshe cewa yake ka yi magana akan zikiri bayan al'asar a ranar Juma'a. Shin irin wanda ake haɗuwa a yi ko wanne kake magana?
In an ce zikiri, mu a sunna zikiri ba sai an haɗu ba. In an ce zikiri, wani yana so ya yi da yawa, wani yana so ya yi kaɗan. Ko? Wani zai yi a kan hanya, wani zai yi a gida, wani zai yi a masallaci, wani zai yi a kasuwa. Shi yasa shari'a bata ce lalle in za a yi zikiri sai an haɗu ba. In za a yi sallah ne sai an haɗu, amma in za a yi zikiri kowa ya je ya nasa shi kaɗai. Wani zai yi da yawa, wani ya yi kaɗan. Wani yana son ya tashi. Saboda haka asalin zikiri da ake lokacin Annabi alaihi salatu wasalam, kowa nasa yake yi. Kowa nasa yake yi, shine ya kuma yafi sauƙi, kuma shi yafi zai ɗau hankali ba, kuma zai kawo ikhlasi, ka yi abu tsakaninka da Allah.
Mai tambaya ta ƙarshe tambaya ce tare da ƙorafi. Bayan ta yi doguwar addu'a sai ta ce, malam, a shirinka na Rahama TV na ji ka ce ana iya kiran ka personal don jin koken mutane. To sai ta faɗi nambar ta, wanda ina ganin dan kar ta ce ba a karanto ba ne. Ta faɗi nambar ta cewa kuma wai kai ka bata taka numbers.
To na farko dai ni lamba ta ba ɓoyayya ba ce. Ko sacin kai yanzu a intanet kana sa lamba ta, duk inda kake a duniya za ka ganta. Lamba ta ba ɓoye take ba, a fili take. Kowa ma kusan yana da ita. Kawai ni ne dai kowa ma in duk duniyar nan za a samu lamba ta, ni ba ni da matsala. Shine zan ɗauka ne a lokacin da nake da lokacin ɗauka. Lokacin da ba ni ɗauka, in zan yi bacci sai in kashe. Saboda haka da na buɗe za ga ana ta kira, za ka kira ne yake ta shigowa ta kowa ta ba. Wanda ya sa'a ya bugo a daidai lokacin, ni ma ina da lokacin da zan ɗauka sai in ɗauka. Domin lokacin mai kira daban, lokacin mai ɗauka daban. Kai za ka kira ne a lokacin da kake so, ni ma zan ɗauka ne a lokacin da nake so. Kai za ka kira ne a lokacin da kake da shi, ni ma zan ɗauka ne a lokacin da nake da shi. Za ka kira ne a lokacin da ya ma, ni ma zan ɗauka ne a lokacin da ya min. To in ka kira ni ka ji ban ɗauka ba, to kai ka kira a lokacin da kake so ne, ni ko ba lokacin da zan ɗauka ba ne. Ta yiwa ina bacci ko ina karatu ko ina wani abu, kaga bai kamata in ɗauka ba. Ko kuma wani ma yana kan layin. Kamar yanzu kaga yanzu duk wanda zai kira ni yanzu awa kusan ɗaya nan da rabi ban ɗauka ba. Zai ta ji, zai ta kira ya ji ba a ɗauka. Sai ce na kira, na kira, na kira ba ɗauka ba. To yanzu ɗauka nake yi, za a iya karatun nan? To wani kuma sai ka je za ka kwanta sai ga ya kira. Wani ma ƙarfe 3n dare zai kira ce, yanzu kai za ka kira ni ƙarfe 3? Su ce akara makalla, ina ga kamar za a same ka a wannan lokacin. To saboda haka ku ta kira, amma sai ni kuma na zan ɗauki wanda ya mun ne.
Masha Allah. A ƙarshe malami, a bakin mutanen da wani zan a ci albasa ma. Saboda wannan laccar ta mata da malam zai yi, Allah bai bashi iko ba, za mu tara a gaba. Saboda mun gayyace su duk sun taru ko za su taru, amma kuma Allah bai yi ba. Da haka lacca ta gaba malam za a sa mun kai kokon baran. Yanzu kai tsaye za mu ji bayanin malam Zangina. Sai mu gabatar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai sanarwa da an samu canjin shiri na canji da muka samu. Asalin wannan wa'azin malam ke zai kuma aka samu canjin alheri shine abin ya canza kaɗan. Akwai masallacin da na Bagadawa, shi ne masallacin farko a Umar bin Khattab, akwai wa'azi a cikinsa. Akwai.
59 ma akwai wa'azi a cikinsa. Akwai masallacin Doka Abubakar Sadiku, shi ma akwai wa'azi gobe insha Allah. Akwai ainihin wato Lafa Abdullahi bin Abbas, shi ma akwai. Akwai na Na'ibawa Sheikh Hamid Ibrahim Daurawa, da za ka masu ana yi tunda bai nisan nan ba. Akwai ainihin wato masallacin Malawa Bataliya kenan, muna tare da Imamu sai yanzu, shi ma gobe za a yi insha Allah. Akwai ainihin wato na santar rago Rahama, shi ma gobe za a yi insha Allah. Akwai santar sabo masallacin Malam Mamman, shi ma insha Allah gobe za a yi. Akwai masallacin ainihin wato Ɗan Abubakar Siddiq na Juma'a, shi ma za a yi. Akwai masallacin ainihin wato da Masu, shi ma gobe insha Allah za a yi. Akwai masallacin Karafa Zanzan kenan, shi ma insha Allah gobe za a yi. Amma na mata mun ne da suna sakamakon Malam Zarafi akwai wani kwamiti muka ta gashi da daru suna ɗin na matan ya sati mai zuwa Allah da Lahadi. Akwai ainihin wato masallacin Ansaru Sunna da ke fage, shi ma gobe za a yi. Akwai masallacin Mutumina ce kenan, wayannan juma'a ne, shi ma haka. Akwai masallacin Zakawa ga nan, kuma akwai na mata yanzu ga da yanzu insha Allah. Akwai masallacin unguwoyin Khalid bin Walid, shi kuma unguwoyin ke, shi ma insha Allah gobe za a yi. Akwai masallaci ƙwaya ɗaya tun ba a shirya ba da suka yi layi, shi ma namu ne, amma sakamakon su ba su da shi kisa ba su sa shi ba. Da wayannan wa'azuka baki ɗaya da asali za a yi na maza yau ne da an samu an yi wannan jiya, amma yanzu ya kama insha Allah a gobe Lahadi za a yi wa mata ƙarfe 10 zuwa 11:30 wannan masallatan, sannan za a yi wa maza kuma bayan ainihin wato magariba da isha. Amma sakamakon samu wannan alherin an ba da dama duk malamin da muka tura ɗaya daga cikin masallatan nan, idan yana da kuɗi to zai faɗa yan masallatan zai samu wani lokaci insha Allah. Eh, sannan akwai masallatai da kan kuma an saka wasu daga ciki. Akwai masallacin Elisha Imam Malik kenan da su Malam Hashim. Akwai masallacin Albani na Bajili Wale kenan. Sannan akwai masallacin Nana Aisha, duk sai ke haƙuri ban san a wannan ba, ga yanan mai tara ko masallacin da yanda Usmaniya ya ba da shi da bai da sunna, to shi ma wannan kuɗi haƙuri. Akwai Abu Siddiq da ke Basirawa idan Alhaji Ahmad Karan ba na kenan, shi ma insha Allah akwai wa'azi. Sannan akwai majalisin da ka tsalle wani ikon Allah, wannan majalisin duk musamman ya fi kowanne ƙoƙari, amma kuma duk ba masallacin ko ina ba karatu da ƙoƙari, amma dai suna da makaranta mai aji biyu huɗu da yan ba su insha Allah masallacin ma akalla da zai wannan. Sannan akwai masallacin a cikin nan akwai wannan zai da insha Allah da kowanne gobe za a yi wa'azin mata ƙarfe 10 zuwa 11:30, na maza kuma magariba zuwa isha. Da malamin da kuma yake da uzuri da an samu canji, an ba shi dama ya faɗa ya masallacin zai samu lokaci insha Allah. Allah ƙara.
Insha Allah yanzu za mu gayyaci limamin wannan masallaci na biyu, wato Malam Sulaiman Abba Lawal, dan yayi jawabin godiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Yabo da godiya.